Ka tardo mutum cikin iyalin shi, bai yi ma laihin jiya, bai yi ma laihin yau, ka sa bindiga ka halbe shi don yana baka haushi, ka ce Allahu akubar. Wannan ba Allahu akubar ba ne. Allah ya ce rai shi ya ba da, shi ya sa shi, babu mai izinin hidda rai sai shi. Ka ɗauki bindiga ka halbe ɗan uwarka, ka yanke uwarka, ka yanke ubanka yankan rago, ka ce jihadi kake gayi. To wani jihadi ne, ba jihadin addini ba ne, ba jihadin mai hankali ba ne. Kuma mu kuma ina ji hankali gare mu, addini gare mu, wanda ya ba mu tarbiyya da muke biya, ba za mu raida ba mu zamanto waɗanda ke yanke uwayensu, waɗanda ke zuwa suna sata su ce jihadi ne suke yi. Allah ya kiyaye. Su kuma waɗanda ke yin wannan halin, Allah ya maido su bisa hanya, su san da ‘'yan uwarsu ne suke cuta ma, ‘'yan uwarsu ne suke nan suna gallaza ma, don turawan milkin mallaka su cimma buƙatarsu. In ba kubcewar dubara da rishin lisahi, yaya ne nasara zai tashi daga inda ya tashi ya zo ƙasarka, ya ce ya zo ya kama ma ka tsare ƙasarka, kuma kana ganin kullum fitina sai ƙaruwa ta kai, ba ka iya tsaya ka yi lisahi ka san mutunan nan zancen nan da yake ba gaskiya ba ne? Amma mu ne ba mu saurari addininmu ba. Addini ya gai, ya gai, babu amana tsakankaninku da waɗannan mutane. Zance Allah ne, ba zance na ne ba. Shi ya ce babu amana tsakankaninmu da mutanen nan. Yaya ne ku ‘yan Adam, don kubcewar dubara, don ɓacewar dubara, ku ce ku kun hi ƙarhin wannan zancen Allah, akwai amana tsakankaninku da su? To sai kun gane kuɗin ko kuɗa ku za a cewa, tunda kun ce zancen Allah ba shi azzance ba. Mu mun ce astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Mutane su yi aiki da hankalinsu. Ƙasarka in ba ta ci gaba ba cikin kwanciyar hankali, ba shi yiwuwa ƙasarka ta ci gaba cikin tashin hankali. Bai yi, bai yi, bai yi. Kuma ba a taɓa ganin da ta ci gaba ba cikin fitina da tashin hankali. Ƙarya ne. Kenan mu mai da hankalinmu, mu yi aiki da hankalinmu, mu maido hankalinmu bisa kai ga kiyayewa, karewa ƙasanmu, tunda ƙasanmu ƙasanmu ce ta ɗan Nijar duka ba ta.